'Yan uwa mata na gida da ma masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Mata da Ramadan, wanda zai dinga shiri ne wanda zai dinga tattaunawa kuma ya dinga fayyacewa abubuwan da mata suke fuskanta a cikin watan Ramadana, kuma wanda malama za ta dinga fayyace mana da kuma za a dinga yin tambayoyi kuma ta fasa mana baƙi. Sunana Aisha Salisu Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shiri tare da babbar baƙuwarmu, wato Malama Halimatu Sa'id. Malama, barkanmu da kasancewa da ke a cikin wannan shirin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin wannan shiri na Mata da Ramadan.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Yawancin mata suna fuskantar matsaloli a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, kuma wasu sukan toye hakkin ma Ramadan ɗin gabaki ɗaya saboda wani kuskure da ake yi ƙalilan wanda bai kamata a yi ba. To a tambayan mu na farko wanda masu kallo suka fara tambayan mu, sukan ce wata ta ce wai su wane ne azumi ya wajaba a kansu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, Hajja Aisha, kamar yadda kika yi tambaya, tambayan farko cewa su wane ne azumi ya wajaba a kansu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, da yake shi addinin musulunci komi tafiya yake bisa kan tsari, bisa kan kuma saƙon Allah subhanahu wata'ala, ma'ana daga Alƙur'ani mai girma, bisa kuma karantarwa ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da Allah ya wajabta azumi, to annabin rahama shi ya fayyace mana, ya gaya mana su wane ne azumi yake wajaba a kansu.
Haka ne. Sallallahu alaihi
Saboda haka na farko, azumi yana wajaba ne akan musulmi. Duk wanda yake musulmi, namiji ko mace, to su ne aka wajabta ma yin azumi, domin kiran ma da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Da haka kiraye keɓantacce kira ne aka yi ga mummunai wanda suka yi imani. So kin ga ya tabbata akan musulmi kenan, namiji ko mace, su ne Allah ya wajabta azumi a kansu.
Ya wajaba a kansu.
Sai na biyu, yana wajaba ne akan musulmin ma kuma sai baligi, sai wanda ya balaga. Namiji balagagge, mace balagaggiya, su ne azumi ke wajaba a kansu. Sannan na uku, mai hankali. Yawwa, wanda yake da hankali, ba shi da matsala ta ƙwaƙwalwa, bai da matsala ta hauka, bai da matsala ta damuwa irin wannan. To lafiyayyen mutum shi ne azumi ya zamanto shi ma yana wajaba a kan shi. Sannan kuma yana wajaba ne akan mai iko akan yin azumin. Menene mai iko akan yin azumin? Because akwai lalurorin da sukan hana mutum yin azumi. To idan ya gamu da irin waɗannan lalurori, to azumi bai wajaba akan shi ba. Don haka yana wajaba ne akan mutumin da ya zamanto yana da iko a kai. Daga ciki akwai lalura watakila ta rashin lafiya, akwai lalura ta rashin tsarki kamar ga mu mata. Yawwa, to in babu waɗannan, to azumi ya wajaba akan mutum, dole ya yi shi. Sannan yana wajaba ne a lokacin da aka keɓantar da yin azumin. Bi ma'ana kamar lokacin yinsa a watan Ramadan. In ba watan Ramadan ba, babu yadda za a yi azumi na irin wannan a wani lokaci, dole ya zamanto sai a watan Ramadan. Don haka yana wajaba ne sai an shiga watan Ramadan. In ba watan Ramadan ba, to sai dai a yi wasu azumummuka na taɗawwa'i da makamantan irin wannan. Amma in dai azumi ne wannan wanda Allah ya wajabta, ya farlanta mana, to dole shi ma sai a watan Ramadan sannan yake wajaba.
Malama, kin yi magana akan mutane da ya wajaba azumi ya wajaba a kansu ga wanda ya balaga. Wasu za su so su san daga shekara nawa mutane suka mutum ya wajaba ya fara azumi.
Na'am.
Dan kin san wasu yaran sukan akan bar su har shekaru ma ya ɗan wuce ba su san time ɗin da ya kamata su fara ba.
Ya wuce. Na'am. To kamar ga 'ya mace, ita dama mafi sanannen lokacin balagar 'ya mace shine fara hailarta. So shi kuma fara haila a shari'ance ba wai yana da wani specific shekaru ba ne da aka ce sai an kai wannan shekarun sannan ake balaga, a'a.
Ba namiji. Okay.
Balagar 'ya mace kowa yana bambanta da irin shekarun da ya zamanto a lokacin aka fara haila.
Haka ne.
So ita sanannen lokacin balagar ta dama haila ya fara zuba. So shi kuma mafi ƙaranci, kamar yadda waɗansu malaman fiƙihu suka yi magana, mafi ƙaranci daga shekara 9 haila na iya zuwa ma 'ya mace, in ya zo kuma balagar ce.
So amma mafi yawancin shekaru ya fi tafiya akan daga 14 dai zuwa abin da ya sama. A lokacin 'ya mace take fara jinin haila.
Okay.
So samuwar jinin hailar mace na farko da ya zubo shine balagarta. To daga nan duk wasu aiki na wajibi da Allah ya wajabta to ya hau kanta. Sannan kuma a wannan lokacin ne ake so ma iyaye su natsar da ita, su karantar da ita cewa ta shiga wani yanayi wanda kame kai sosai dole ya ƙara hawa kanta, da kuma yanzu alƙalami ya hau kanta. Duk abin da ta yi mai kyau za a rubuta mata lada, wanda ta yi mara kyau za a rubuta mata zunubi. Saboda su yara alƙalami baya hawa kansu. To amma da zarar an yi wannan balaga to shikenan, alhamdulillahi. To kin ji balagar 'ya mace.
Haka.
Wato ko da a cikin watan Ramadan ne misali, da tana yarinyarta amma ƙila zuwa azahar sai aka ga jini ya zubo mata, to ta balaga kenan. Don haka uwa sai ta sa ido ta ga kwana nawa za ta yi wannan haila, tunda shi ne na farkonta. A nuna mata yadda za a yi da yadda za ta kame kanta da sauransu. So lokacin da ta ƙare sai a ƙirga mata kwanakin hailarki da ya zo kwana kaza ne. So sai a riƙe, in ta gama sai a koya mata yadda za ta yi wankan tsarki, the next day sai ta ɗau azumi, domin yanzu ya zama wajibi a kanta tunda an samu wannan balaga.
Haka ne.
Ɓangaren ɗa namiji, shi ɗa namiji alamu ne suke nunawa, akwai kuma magana na mafarki. Shi yasa akan so iyaye ya zamanto su da 'ya'yansu ana zama very close, yawwa, ana zama ana jan su a jiki.
Na kusa.
Because sai kana hatta harkar addini in baka ja su a jiki ba, to ba za ka riƙa fahimtar ma ya suke addini ba. Yawwa, al'ada takan sa da mu rabu da 'ya'ya haka nan, magana haila ma da muka yi, wata 'yar fa sai ma ta fara haila uwarta ma bata ma yawwa bata sani ba, saboda haka ita ta san yadda take mata gyara kanta da sauransu.
Haka ne, bata sani ba.
To duk wannan gaskiya babu a shari'a. Yana da kyau ya zamanto ana jan 'ya'ya a jiki. So kamar ɗa namiji shi ma ana lura da muryar shi takan canza. Sannan waɗansunsu gashin jikinsu yakan ƙara bayyana da abin da ya shafi na mararsu, na hammatarsu, da wani ma za ki ga har kamar ɗan gemu gemu.
Okay.
Sannan akan yi irin pimples ɗin na ƙurajen fuska, yawwa, manyan ƙuraje na ga waɗansu mazan.
Wato manyan ƙuraje da ke fitowa.
Sannan akwai magana na mafarki. In ya fara mafarki to shi kenan, to wannan alama ce ta balagar ɗa namiji. Wani lokaci har za ki ji suna wani kamar wari-wari haka in suka gitta. To iyaye sai su sa ido da sun kula da irin wannan. To alama ce ta balaga ga ɗa namiji, kuma sai a yi masa tambayoyi. Daga siffofinsa akwai abin da ya ga ya caccanza da sauransu. To daga nan sai a nuna masa maganar balaga ta hau kansa. Don haka duk abin da yake wajibi da shari'a ta ɗora to ya hau kan shi.
Ya hau kansa.
Saboda haka sai a ɗora shi akan turba ta ba wasa da sallah. Yanzu idan lokacin azumi ne an wajabta masa dole ya azumi, babu maganar shar azumi sai fa in akwai wata lalura da shari'a ta yarda da shi. To wannan shine a gwargwado.
Haka ne.
So su ma kin ga maza babu wani specific shekaru, sai dai kawai yanayin in ya canza a lokacin ne balagar take zuwa.
Ba lokaci. Kin yi magana akan cewa wasu mata abin da ke hana su azumi su ajiye azumi wato jinin hailan nan da sauransu.
Na'am.
Mata da yawa wasu idan suka ga jinin zai ɗauke amma za ki ga wani ruwa ko brown yana yi, ko za su iya ci gaba su yi wanka su yi azumi?
Eh, wannan wato sai in an shiga maganar haila ɗin. Haila dama tana hana azumi, tana kuma hana sallah. Bi ma'ana da zaran ya zo to babu wannan ibada.
Haka ne.
To idan ya ɗauke shi wannan brown da kika yi magana ko fari-fari, idan lokacin da ake cikin hailan ne ba a riga kwanakinsa bai ƙare ba. Kin san kowa da irin kwanakinsa, wata tana kwana 5, wata kwana 3, wata 7, wata ma har 10 tana haila.
Haka ne. Eh.
To in a cikin zuban shi sai aka ga wannan brown ɗin ya zubo ba a riga an yi wanka ba, to still haila ce. Ina fata an fahimta, still haila ce.
Na fahimta.
Don wani lokaci yakan zuba ya flowing sosai, wani lokaci kuma zai ja da baya, amma sai ya riƙa zuba kaɗan kaɗan. Wani lokaci wannan brown brown ɗin shine zai dinga fita. To as far as ba a riga an gama an yi wanka ba, bai ɗauke ba, sai aka ga wannan brown ɗin, to har yanzu jinin hailan ne. Amma da za a zo an gama kwanakin hailar, an je an duba duk alamomi da yake nuna haila ta tafi, ta tafi ɗin, sannan sai mace ta yi wanka har ta fara sallah, sai ta ga wancan brown ɗin ya dawo, to kar ta damu da shi, ba zai karya mata azumi ba, ba kuma zai hana mata sallah ba.
Haka ne.
Ina magana akan in har ta riga ta gama ta yi wanka, saboda shi haila kafin ya baka damar kai wanka ka ci gaba da ibada dole sai alamomin ɗaukewarsa ya zo.
Ta yi wankanta. Haka.
Alamomin ɗaukewarsa kuma kamar guda uku ne. Na farko akwai bushewa, wanda gaba ɗaya za ta ga ta bushe ya daina zuba.
Na biyu, akwai abin da ake ce ma ƙasatul baida, wani farin ruwa wanda shi baya zuba dama sai a ƙarshen haila. Da zarar an ga ya zubo, to yana nuna haila ta yi bye bye, ta tafi. Shi ba zai taɓa zubowa ba dama sai an gama haila.
Haka ne.
Kin ji biyu. Na uku, akwai maganar ƙa'ida ne mace ta ɗauki farin auduga ko kamar farin tissue paper ta sa, ta jawo shi, in ta ga ya fito fari sol, to waɗannan alamomin bushewa ko kuma tafiyar haila guda uku in sun tabbata, to ya ba ta garantin ta je ta yi wanka.
Za ta yi wanka.
Ma'ana haila baya nan kenan.
Haka ne.
To in ta yi wanka sai ta ci gaba, gobe ta ɗau azuminta, ta ci gaba da sallah a wannan ranar bayan ta yi wanka. Misali in kamar da ranar ne ta yi wankan, wanda kin ga azumi ba zai yiwu a ci gaba da shi a lokacin ba.
Haka ne.
Amma gobe dole ya wajaba a kanta. To ƙaddara sai da ta gama wannan ta yi wankan, ƙila har ta ɗau azumi, zuwa can da yamma sai ta ga brown ruwan nan ya fito. Shi yana zama brown, more of brown, ba jini ba ne ba kuma ja ba ne. To shi ake ce ma kudura. Don haka shi sahabat mata suka ce ba ma ƙirga shi a cikin jinin haila. To don haka ba zai karya mata azumi ba kuma zai hana ta sallah ba, sai ta ci gaba ta ɗora. Tunda sai a bayan tsarki ya zubo, dama shi yawanci ɗabi'arsa kenan, shi baya zuwa sai a bayan tsarki. Amma kamar yadda na faɗa, in lokacin da ake cikin jinin hailan ne ba a kai ga yin wanka ba, sai kila aka ga da safe ya zubo jini da yawa, zuwa can an jima kuma sai aka ga irin shi ne ya zubo, to yana tsakiyar hailan ne, wannan haila ce. Na'am.
Akwai wata wanda ta yi tambaya kamar wacce lalura ke sa mata, mutum ko kowa ya bar azumi?
Laluran da zai iya sa mutum ya bar azumi. To na farko akwai magana na rashin lafiya. Allah da kanshi ya yi magana yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Wanda ya zamanto daga cikinku ba shi da lafiya ko yana akan hali na tafiya, to ya ajiye azumi, alashi bayan azumi sai ya rama abin da ya sha. So kin ga na farko akwai maganar rashin lafiya. Shi kuma rashin lafiya ɗin nan nau'o'i ne daban-daban. Akwai rashin lafiyan da ya zamanto ƙila sai da aka shiga azumi sai mutum ya karo da rashin lafiya, wanda kuma sai ya ga ba zai iya ci gaba da wannan azumi ba. To sai aka ce ya ajiye. Ita shari'a ta addinin musulunci sauƙi gare ta.
Haka.
Muddin mutum ya shiga ciwon da ya ga jikin shi ba zai iya ɗauka ba, to aka ce sai ya ajiye azumi. Ko kuma ciwon ya shiga amma shi da kanshi sai ya ga cewa ni ina ganin zan iya azumin nan, amma kuma da aka je asibiti sai likita sai ya ce kar ka yi azumin. Because in kai azumin nan, ciwon da ake ganin ƙarami ne, muddin kai azumi to zai ƙaru, zai zama babba, zai iya zama maka matsala.
Zai zama babba.
To dole nan sai ka ɗauki shawarar likita, tunda su Allah ya bai ma wannan baiwa ta ɓangaren suka zama wakilan Allah wajen lafiya. To dole sai ka ajiye azumi a nan. Akwai wanda kuma rashin lafiyarsa zai zamanto shi kwata-kwata ciwon dama kamar ba mai warkewa ba ne. Shi da'ima ko da watan Ramadan ko ba watan Ramadan dama yana cikin rashin lafiyar na wanda bai iya yin azumi. To kin ga shi ma ya shiga cikin wannan nau'in. Saboda haka waɗannan an musu umarni da cewa wannan lalurar su ajiye azumi. Har ila yau akwai ciwo kuma na shan magani ne. Shi ba wai ciwon ba ne da ba, amma an riga an ɗora shi akan magani. Wataƙila ya yi rashin lafiya kuma sakamakon ciwon sai aka yi prescribing magani, aka ce wataƙila za ka sha wannan magani na wata 3. Kuma na wata 3 na ƙila likita zai ce duk bayan awa 3 sai ka sha. To kin ga shi ma wannan ya shiga ƙarƙashin rashin lafiya.
Ya shiga.
Don haka based on shan maganin nan, to dole ya bar azumi saboda ya bi yawa ya bi instruction ɗin likita don a samu lafiya, saboda ana so a kore wancan ciwo ya tafi gaba ɗaya.
Ya samu ya sha.
To kin ga shi ma ya shiga ƙarƙashin mara lafiya.
Haka ne.
Don haka irin waɗannan sai Allah ya ce su ajiye azumi a bisa wannan lalura.
Haka ne.
Sannan akwai ɓangaren tafiya. Tafiya zai iya kama mutum a watan Ramadan. To kuma sai ya zamanto sharaɗi tafiyar ta zamanto wadda za a yi mata ƙasaru. That is kamar ya fara daga kilomita 78 zuwa abin da ya sama. In kuma miles za mil za mu bi, kamar daga 48 shi ma zuwa sama. To irin wannan nisan tafiyar sai aka ce shi ma in ya kai wannan nisan tafiyar, to an baka dama kana iya ajiye azumi in ka ga ba za ka iya haɗa azumi da tafiya ba. Amma duk da yanzu alhamdulillah, lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka babu kin ga ba mota, yauwa, ba jirgi, ba mota, ba jirgin ruwa, ba jirgin sama da sauransu.
Babu jirgi, babu mota. Haka ne.
To aka saukar da waɗannan, yawanci tafiyar ƙasa ne, tafiyar raƙumi, tafiyar doki.
Ne da doki.
To kin ga ko yanzu alhamdulillah. To amma duk da haka Alƙur'ani baya canzawa. Tunda dokar ce da Allah ya ce Wanda ya zamanto yana a halin tafiya ya ajiye.
Zai iya ajiye.
To saboda haka babu maganar ko da a jirgin za ka yi tafiya sai kake ganin ni fa ba zan yi azumin nan ba tunda dai ina kan tafiya kuma jirgi, ba wanda zai ce maka kayi laifi.
Mm. Mm.
In a mota kake da AC da komi za a yi tafiya ba wata wahala, amma duk da haka sai kaga cewa kai gaskiya tunda kana kan hanya ta tafiya za ka ajiye azumin nan, ba wanda zai ce kayi laifi.
Mm. Mm.
To saboda haka shi ma wanda yake halin tafiya kuma tafiya ta kai nisan wadda za a yi mata ƙasar ne, to shi ma an ce ya ajiye azumi in ya ga ba zai iya ba.
Mm.
Amma in ya ga fa bai da wata matsala to ya azumin sa shi ya fi.
Haka ne.
Sannan akwai tsoho ko tsohuwa wanda girman shekaru jikin ya yi rauni, so ba za a iya jure ma yunwa a ce tun daga alfijir ɗin nan har zuwa faɗuwar rana ba.
Mm. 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 Mm.
Wani tsohon ko da ba abinci mai nauyi yake ci ba, wataƙila ana ɗan masa kunu, wataƙila ba zai iya jurewa ba ruwa ba da makamantan irin wannan.
Mm.
To kin ga tsufa ya sa an yi rauni wanda gaɓoɓin ba za su iya ɗaukan yunwa ba.
Wato jikinsu ya yi saki.
Yau ya yi sanki kuma ba za a iya ba.
Haka.
To don haka su ma sai aka ce su ajiye azumi, ba a kallafa musu.
Mm.
Su ne waɗanda Allah yake cewa wa allal ladzina yudiquna fidyatun ta'amu miskin.
Mm.
Waɗanda suke ganin azumin na ba su wahala, to hukuncin su kawai su sai su dinga ciyarwa.
Mm.
To kin ga akwai tsofaffi ma wanda su ma sun shiga wannan.
Mm.
Tunda kin yi tambaya ne akan waɗanda azumi bai hau kansu ba, lalura, yawwa.
Haka ne. Mm.
Sannan akwai maganar mai ciki da mai goyo.
Mm.
Mai ciki da mai goyo wadda take ganin tana da ciki, sai kuma take ganin kai ɗaukan nauyin cikin nan idan ta zauna babu abinci ɗan cikinta zai iya halaka, ko kuma ita karan kanta ba ta da ƙarfin da za ta iya jure wannan yunwa, tunda idan ɗa na cikinta kusan ba ita kaɗai ke cin abinci ba, rabawa suke yawwa.
Mm. Mm. Su biyu ne, haka ne.
Idan ta ci sannan shi za a tace nashi a tura mishi.
Ya samu ya ci. Haka ne.
To shi yasa duk mai ciki yawanci zaki ga nan da nan in ta ji yunwa zaki ga jikinta na rawa.
Mm.
Saboda da ta ci ba ita kaɗai ta ci ba, to sai kuma azumi ya zo.
Da yaronta. Mm.
Saboda haka sai ta auna ta ga ba za ta iya jure wannan yunwa ba.
Mm.
Ɗan cikinta matuƙar bata ci ba ba zai samu ba, shi ma zai iya zama, to sai aka ce ta ajiye azumi.
Mm.
To amma a wannan ɓangare malamai sun yi maganganu.
Mm.
Waɗansu malaman suka ce ciyarwa kawai za ta yi.
Mm.
Duk sanda aka kai azumi sai ta ciyar, azumin ya sauka a kanta.
Mm.
Amma waɗansu malaman sai suka ce a'a, bayan watan Ramadan za ta rama abin da ya zamanto ta sha, domin shi ma yana matsayin kamar lalura ne.
Mm. Mm.
Radda aka haihu aka warware, to sai a ƙirga guda nawa aka sha, sai ya zamanto sai a biya.
Mm. Mm.
Maganar mai shayarwa ita ma kusan shige ne.
Mm.
Ita kuma nata sai ya zamanto ita ma kamar mai cikin ne, ita ma sai ta sha, kin ga ruwan nono ke taruwa.
Take ba shi. Mm.
Yawwa, shi yasa ma wani lokaci zaki ga akwai abinciccikan da ake son mai goyo ta ci dan a samu ruwan nono, dan a samu a shayar da wannan yaro.
Ta samu ruwan nono. Haka ne.
To sai kuma ga watan Ramadan. Saboda haka ita ma kullum sai ta ci ɗan ke samun ruwan nono.
Mm.
To sai ya zamanto ba maganar cin abinci idan azumi ya kama, to kuma sai ta ga za ta wahala.
Mm.
Ita ma mai ciki, mai shayarwa, mai goyo, ita ma tana da matsalar in bata ci ba akwai matsala. Ita ma za ki ji jikinta yakan kama rawa saboda yunwa, domin ita ma da zarar ta ci, in dai ta ba ɗan nono ya zuƙe, to kusan ya ƙwace duk abincin da ya zama dole sai ta ci wani.
Ruwan abin da ta sha.
To ita ma su biyu suke sharing.
Haka ne.
To don haka sai aka ce ita ma in ta ga za ta halaka, ɗanta zai halaka, to ta ajiye azumi ta ci abinci, ta ci gaba da shayar da ɗanta, ita ma tana cin abinci.
Mm. Mm.
Alashi in watan Ramadan ya ƙare sai ta rama. Amma ita ma karan kanta malamai sun yi maganganu.
Mm.
Wasu malamai suka ce ciyarwan shi ne kawai za ta yi, wasu malaman kuma suka ce a'a, za ta rama.
Mm.
Saboda shi ma yana matsayin kamar lalura ce, kuma lalura ce mai gushewa.
Mm.
Allah shi ne masani. Na'am, amma duka a lalurorin da Allah ya yi magana, da tafiya da rashin lafiya da waɗanda suka ba su duk a ƙarshe sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamu.
Mm.
Ku yi azumin amma fa shi yafi alkhairi.
Haka ne.
To kin ga based on this sai ya zamanto in dai lalura ce ta kama ka, walau ta rashin lafiya, walau ta tafiya, walau ta goyo, walau ta na ciki, in ya gushe to ka rama azumin shi yafi alkhairi.
Mm. Mm.
Eh.
Ga wasu waɗanda suke taƙamar cewa suna da ulcer ba za su iya azumi ba. Shi a matakin me yake? Don mutane da yawa za ki ga suna cewa suna da ulcer, akwai mai ulcer, akwai mai diabetic. A cikinsu ya zama musu wajibi su yi wannan azumin?
Eh, duk waɗannan suna ƙarƙashin rashin lafiya.
Eh.
Amma kaman kullum yadda muke faɗa, shi rashin lafiya mai ciwo ai shi ne ya san inda yake masa ciwo.
Mm. Mm.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Wato abin da kawai ake so Mu ji tsoron Allah a cikin yin wannan ibada, domin cikin sharaɗin ma da Allah ya ɗora mana ke la'allakum tattaqun. Ko za ku ji tsoron Allah ku tsaya a matsayinku na masu bin dokokin Allah.
Haka.
Ai da Allah ya wajabta mana ayar, ya kira mu ya mana magana, ya ɗora mana wajabcin azumi, a ƙarshe abin da ya gaya mana kenan, ma'ana mu ji tsoron Allah. Mu zamanto masu biyayya a bisa dokokinsa.
Haka ne.
Don haka kin ga wanda yake da ciwon ko ulcer ko diabetes or anything ma dai, shi ake so ya ji tsoron Allah ya auna. Wannan ciwon lallai ba zan iya azumi ba? To in lallai ba zai iya azumi ba, to haram ne ma ya ɗau azumin. Kin fahimta?
Na fahimta.
Haram ne ma ya ɗau azumin in ya san lallai ba shi da lafiya. Musulunci ya hana, dan an hana mu, an ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, in ji Allah ta'ala. Allah bai taɓa kallafa ma bawa ba face sai abin da zai iya ɗauka. To kin ga a nan ya san ba zai iya ba, to ya bari. In kuma ciwon nan diabetes ne ko ulcer ce ko menene, sai ka auna sai ka ga cewa a'a, ni fa ina da ulcer nan, amma kuma ina ganin zan iya yin azumi ba tare da na samu matsala ba.
Ulcer.
To wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin, shi yafi alkhairi. So kin ga a nan mai rashin lafiya shine ake so ya auna ma kansa.
Shi ya san ma me yake mishi zafi.
Yawwa, da gaske ne azumin nan in na ɗauka fa zan ci wuya, ko kuma in na ɗauka fa akwai matsala, to sai ka haƙura. Ran da lalura ta kauce sai ka abin nan. Wani lokaci kuma kar kai saurin yanke ma kanka hukunci face sai ka ɗauki azumin.
Haka ne.
Yanzu kamar mai ulcer da kike magana, ai ulcer zaki ga iri-iri ne.
Eh, daban-daban.
Wani zai ce miki yana da ulcer, amma kuma in ta ɗauro ƙila da tawa da ta irin taki ba ɗaya ba ne.
Haka ne.
Kin ga wani sai ya ce shi yaji ne bai ci, bai cin soyayyen abu, da ya ci wannan abun akwai tashin hankali.
Haka. Haka.
Akwai wanda ulcer shi kuma yunwa ce, kwata-kwata yunwa ne ba ta so, kuma ta fi wahala irin wannan.
Haka ne.
Domin ita ce wadda yanzun nan sai ta sa jiki na rawa, yanzun nan sai ka riƙa jin kamar ranka zai fita. Wanda ita yunwa ce ba ta so, dole sai ka ci abinci. To kin ga mai irin wannan ulcer, ɗaukar azumi a gare shi gaskiya bai zama wajibi a kan shi ba.
Yana wa.
Because in muddin bai ci abincin nan ba, komi na iya faruwa. Yana iya sumewa, in bai yi hankali ma rayuwar shi na iya tafiya. To don haka shi dole ne ya zamanto ya ajiye azumi, amma duk in aka kai azumi sai ya ciyar. Dalili saboda ko bayan Ramadan ma bai iya ramawa. So yau ya zama wajibi.
To ya zama mishi wajibi ya ciyar.
Haka kuma masu diabetes, kamar yadda mafi yawanci muke jin likitoci na faɗin ciwo ne wanda ya zamanto ba komi suke iya ci ba.
Haka ne.
Kuma in kin lura mafi yawanci abincinsu ba wani mai ƙarfi ba ne, wanda a hakan ma yanda suke ɗan abincin da aka ba su suke ci yana raunana su, saboda ba su cin abin da ake cewa carbohydrate ko da sauransu, duk abin zai ba su ƙarfin jiki ba sa iya cin shi.
Ƙarfi ba ne. Ba su ci.
To kin ga shi kuma sai aka ce a wuni zingir, dama ga lalurar abincin sama-sama ne, ga kuma yanzu a zo a ce ba abincin gaba ɗaya, to kin ga ba zai yi ba.
Akwai matsala babba.
Yawwa. To irin waɗannan su ma in suka ga cewa muddin suka ɗau azumi akwai matsala, to gaskiya su bar azumin. Alashi duk in an kai sai su ciyar, domin sun shiga cikin waɗanda yake ba su wahala, saboda su ko da bayan Ramadan ba su iya rama azumin, saboda lalura iri ɗaya ce. Yawwa. To amma babban abin da ake so a nan da ya zamanto kai mai ciwo kai kake aunawa. Sannan kuma akwai shawarwarin likitoci. Because wani abin kai zaka riƙa ganin kamar ai lafiya ne. In ta ɗauro shi kuma likita in ya auna ka ya ga akwai illa, to zai ce ka bari.
Zai ga ba lafiya ba ne.
Eh, kamar mutane da yawa zaki ga wani lokaci abubuwan sai ya zama kana ganin ba wani abu ba ne, amma likita shi zai gaya maka cewa in ka ci gaba da kaza fa kaza, to sai ka bi shawararsa, sai ya zama to sai ka ajiye. Kuma wataƙila kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai waɗanda ana ɗora su kan magani. Ƙila mai ulcer shi ma za a ce duk bayan lokaci kaza ya sha magani. To kin ga duk dai babu magana azumi.
Haka ne.
Amma a nan kullum dai mu ji tsoron Allah, mu auna mu gani, yawwa.
Me ya kamata?
Mu auna mu gani, wani zai ɗan kwatanta, ana so ka kwatanta ka gani. Ƙila in ka fara kwatantawa ka ga ka kai lafiya, ka gode ma Allah. Domin Allah ya baka damar ma kai ibada irin na azumin watan Ramadan, wallahi ba ƙaramin rahama ba ne.
Haka ne.
Kuma yawanci masu ciwo irin kamar misali ulcer da kika yi magana, wato tattalinta kake kafin Ramadan ɗin ya zo, domin kana kwaɗayin ka samu dama ka abin nan.
Eh. Gaskiya. Ka gwada.
Ni karan kaina ina da ita, amma ta wata yunwa ce, ba na wasa da abinci. To amma in lokacin yayi, nakan tattala mata abin da na san ba zan ba ta dama ta bani wahala a yunwa ɗin ba da sauransu.
Ba za ta hana ki ba.
To akan yi sai ka kwatanta, daga nan kuma sai ka ga Allah ya taimake ka sai ya ɗauke abin.
Haka ne.
Amma ana ce miki an yi sallah, to sai ki ga abin ya dawo, sai taimakon Allah kuma.
Akwai matsala. Tambayar mu na ƙarshe wanda lokaci ya ƙarato, ina ganin ita ce za ta zo na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Maganar ciyarwa da ake magana. Su waye za su ciyar in ba su sami yin azumi ba?
Yawa, kusan a bayanin ma kusan zan ce ya fito. Kin ga akwai wanda muka yi magana kamar tsofaffi wanda kwata-kwata ba su iya azumi.
Ba su iya azumi, eh.
Yawwa, to su kullum hukuncin su idan aka kai azumi sai su ciyar.
Haka ne.
Yawwa, su ba da abinci.
Eh.
Yawwa, amma su ɗin ma kaddara wani zai zama to tsohon ne bai iya zama, amma kuma ba ya ma da abinci, shi karan kanshi yana neman abincin da zai ci. Kin gane?
Gaskiya ne. Eh.
To in ya samu kansa irin wannan bai da hali, to ita shari'a ta addinin musulunci sauƙi gare shi.
Eh. Haka ne.
An ɗauke mishi ciyarwan ma, dan shi karan kanshi yana neman ma abin da zai ci, balle a yi maganan kuma ya ciyar da wani.
Mm.
To amma in yana da halin da bai iyawa kuma yana da halin da zai ciyar, to abin da aka ɗora masa shi ne sai ya ciyar.
Gaskiya. Mm.
Sannan kuma a nan wani lokaci akwai tsofaffin, akwai 'ya'ya, alhamdulillah, akwai jikoki, akwai albarka ta rayuwa.
Mm.
So 'ya'ya na iya ɗauke ma iyaye.
Mm.
Eh, mamanka ba ta iyawa, ta tsufa, girma ya kama ta, babanka bai iyawa, to sai ku ɗauki nauyin yawwa ciyar da shi.
Ciyarwa. Mm.
To duk ana yin irin wannan, kuma yana ɗaya daga cikin aikin ladan da ake so ba a riƙa taimaka ma jama'a. Eh, in ka san akwai wanda bai iyawa kuma bai da halin da zai ciyar, to sai kai ta ciyar masa.
Haka ne.
Kaga duk kai ma ka samu ƙarin lada a ciki. So akwai irin wannan. So akwai waɗanda kuma muka yi magana akan cewa masu ciki da mai goyo, wanda shi wannan dai an samu maganganu na malamai ne daban-daban.
Su ma za su iya yi. Haka ne.
Wasu malaman na ganin cewa ciyarwan kawai ne a kansu, amma wasu na ganin cewa a'a, za su rama wannan azumi.
Mm. Sai sun rama.
So wanda ya ɗauki a fannin cewa ciyarwa zai yi, to kin ga shi ma bai yi azumi ba sai ya ciyar.
Haka ne.
Yau wannan shi ne gwargwado da wanda kuma gaba ɗaya zama to shi ciwonsa ba mai warkewa ba ne. In an ce ba mai warkewa bi ma'ana shi ko da Ramadan ko ba Ramadan dama bai iya azumi saboda rashin lafiyar da yake ciki.
Mm. Mm.
To shi ma hukuncinsa a nan kullum idan an kai azumi sai ya ciyar.
Haka ne.
Na'am.
Ga wayanda kin yi maganan tsofaffi da ko kin san akwai wasu tsofaffin da ma ba su da ko 'ya'yan, su kaɗai ne haka, amma ko 'yan uwan nasu ba taimakon su suke ba.
Na'am. Na'am. Haka.
So irin waɗannan da ba su da halin kuma kwata-kwata bai zama musu lalle kenan sai sun yi ciyarwa.
A'a, shi ne ai muka yi magana. Muka ce wanda baya da shi ya kai azumin shi ma nema yake.
Mm. Ba sai ya ciyar ba. Eh.
Saboda haka bai samu ba ma ya ci sosai ya ƙoshi ya wadata, ballantana ya ba wani.
Mm. Mm.
An sauke masa.
Mm.
Allah shi yake da shari'ar, kuma Allah shi ya fi sanin kowa halin da ya fi kowa sanin halin da yake ci baya da shi.
Mm.
To don haka an sauke masa.
To ga halin ciyarwa yadda mutane ke maganan ciyarwa, wasu har yanzu ba su san menene ya kamata su bayar a ciyarwa ba. Wasu zaki gani sun ba da shinkafa ne kaɗai, wasu kuma za su ɗauki kuɗi ne su bayar gamin ga ciyarwa.
Mm. Mm.
Muna son a ƙara mana bayani haske akan abin da za ka bayar na ciyarwa.
To in aka ce ciyarwan shi ma nan malamai sun yi magana, musamman malaman fiƙihu suna nuna ka auna wani abu ka bayar na daga mudun nabi.
Eh. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Yawwa, ka bayar. To amma kuma a wani ƙaulin kuma wasu malaman na magana tun da aka ce ciyarwa, to ma'ana ana magana ne akan ka dafa abinci wanda kawai ba kakka ba mutum wahala, da ka miƙa mishi kawai ci zai yi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wannan shi ya fi tafiya daidai akan magana na ciyarwa. Minin kin ga za a dafa watakila shinkafa da miya, ƙila har da ɗan nama, har da ɗan ganye da sauransu.
Mm. Mm.
Domin ko a cikin maganar ciyarwa Allah ma ya yi mana magana akan cewa to wanda ya ƙara da alkhairi to alkhairi ne a gare shi.
Haka ne.
Ma'ana banda da ya ce kai ciyarwa, sai ya ce in ka ƙara alkhairi ma akan, to kin ga misali in ka ba da ɗanye, to sai ƙila ka ƙara da ko kuɗin cefane, to alhamdulillah haka ake so.
Eh. Mm.
In kuma ciyarwar ne, watakila ka dafa shinkafa sai ka ƙara da nama har da ɗan ganye, watakila sai ya zamanto ka ƙara da ruwan sanyi, in ma da ɗan lemu, duk ka ƙara dai ka yi ka haɗa ka bayar.
Mm. Mm. Ka bayar. Mm.
Wani kuma zai ƙila masa ce da miya da nama, sai ka ƙara har da kunu har da ruwa, kamar yadda akwai bayan Allah da suke haka, sai su haɗa komai, sai kin ga da an baka kawai zama za ka yi ka ci.
Mm.
To irin wannan ciyarwan shi aka fi so.
To muna godiya malama da kasancewa da kika yi a cikin wannan shiri da kuma bayani da kika ma masu kallo da kuma dukkaninmu mun ƙaru sosai akan abubuwan da kika mana bayani.
Na'am. Na'am, alhamdulillah.
Masu kallo mata na gida da kuma 'yan uwana wanda suke bakin talabijin ɗinku, ina fata kun ilimantu akan abubuwan da malama ta fayyace mana. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Aisha Salisu Muhammad nake ce muku fi amanillah.